Sunana Dr. Mujahid Sunusi, ina tare da asibitin Malam Aminu Kano. Yau za mu yi ɗan sharhi akan matsalar ƙoda. So idan aka ɗauki ƙoda, tana kama da kamar wake, haka halittar ta take. Tana a kwiɓin mutum kenan, wato daga nan baya, daga ɗan nan haka take, a nan take. Tana da amfani da yawa a jikin ɗan adam. Na ɗaya, tana daidaita ruwan da ke jikin ɗan adam. Akwai abubuwan da ake kira electrolyte, tana daidaita su suma. Tana cire guba daga jikin ɗan adam, wato toxins kenan. Ko magani ka sha, wato ƙoda ita ce za ta daidaita shi, ta fitar da shi ta hanyar fitsari. Ƙoda tana daidaita yanayin jini yadda yake gudana a jikinka, wato BP ɗinka, blood pressure ɗinka. So idan aka duba a duniya, mutane kusan miliyan 800 suna ɗauke da matsalar ƙoda. A wani bincike da aka yi, an gano cewa kashi 10 na marasa lafiya da ake admitting a medical ward ko kuma sashen kula na marasa lafiya, wato suna da matsalar ƙoda, kashi 10 daga cikinsu. Sannan kuma idan ka duba za ka gani wurare kamar garuruwa kamar su na wato arewa maso gabas, garuruwan su Yobe, Maiduguri, su Jigawa, za ka gani cewa matsalolin ƙodar ya ɗan fi yawa a wurin. Akwai bincike da ake ta gudanarwa saboda a gano dalilan da ya sa wannan matsaloli suka fi yawa a wannan wurare. To me yake janyo matsalar ƙoda? Na ɗaya, za ka gani in aka kasafta su, za ka gani akwai wanda ƙodar daga kanta ne, matsalar daga jikinta ne, ana kiransa primary kenan. A turanci akwai su nephrotic syndrome, acute glomerulonephritis da sauransu. Akwai kuma wanda ya fi yawa a wannan ɓarin duniya, shi kuma saboda dalilin wata cuta shi yasa ake samun matsalar ƙoda. Wanda ya fi yawa, wanda yake gaba daga cikinsu, shine hawan jini, ciwon siga, cutar sikila da sauransu. Sannan kuma matsalar wato infection na kidney, idan ya daɗe yana faruwa, shi ma yana iya bada matsalar wato a ƙoda kenan. Idan na uku kuma shine wanda hanyar mafitsara take toshewa da hana fitsari gudana, wanda har zai iya janyo matsalar ƙoda. Idan wani zai ce ma ai akwai dutse a hanyar mafitsara, ko kuma ya samu in shekaru suka gudana a maza, ana samun matsala ta prostate, ko ya zamana ya girma, ko kuma ya zamana yana da kansa, shi ma yana haifar da matsala ta ƙoda. Sannan kuma a mata ana samun kamar daji na bakin mahaifa, shi ma yana hana fitsari fita, wanda idan ya hana fitsari fita, fitsarin zai koma baya, zai shafi ƙoda, ita ma za ta iya zuwa da matsala. Sannan kuma akwai wanda ake haihuwa da za ga abu ne yake bin dangi, za ka ga dangi iyaye sun, idan uwa ko uba yana da shi, akwai yiwuwar cewa 'ya'ya za su samu wannan matsalar ƙoda. A turanci ana kiran shi adult polycystic kidney disease. Yaya za ka yi ka gane cewa ƙoda tana da matsala? Ana samun alamu. Alamun za ka gani yawanci idan mutum ya tashi da safiya, za ga fuska ta kumbura, wanda yayin da yammaci yayi za ta ɗan sace. Wani launin fitsari ne, zai ga fitsari yana kumfa, ko kuma ya canja kala, ya yi kamar ruwan Lipton, ko kuma ya riƙa ganin jini a fitsarinsa, ko kuma a fitsarin ya ragu, ko wani ma ya daina fitsari gaba ɗaya. Sannan kuma idan ta ci ƙarfin mutum, mutum zai zo yanayi na kasala, ƙarancin jini, an ƙara jini sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amai, shaƙuwa, ƙaiƙayi na jiki. Haka dai za ka gani matsaloli ne da wanda dai za ka gani ba waɗansu cututtuka ma za su iya ba da shi.